Mahmud. Mahmud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud. Mahmud. Ba dai wannan hayakin ka je ka shaƙa ba ko? Mahmud, ina inhaler ka? Mahmud. Sannu Mahmud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Ka shiga uku ni Hauwa, me zan gani? Sannu. Sannu Mahmud.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Ai ni ƙawata in faɗa miki. Duk abin da zai fita daga cikin account ɗina, wallahi sai na bi diddigin sa. Ai baka bari kanka ya kulle. Ke ni fa kin san baki da matsala da ni. A haba ƙawata, ai ke ma kin san duk wani sabon product naki da zaki kawo ni ce nan order farko. Kawai dai yanzu abin da za a yi, ki turo min da kayan suna zuwa zaki ji alert insha Allah. Ah haba, ai ke ma kin san bana miki wasa. Ke kin kausan matsayin wannan abun a wajena?
To mara mutunci. Na ce miki mara mutunci ko ba kya ji na ne?
An taɓa wa lafiya? Wannan shigowar ba zata haka? Ni wallahi kin ma bani tsoro.
Ai dole in baki tsoro. Tunda kina tunanin keke kadai ce mai rai a cikin gidan nan. Kina nan kina wayan banza da wofi a ɗaki, mijinki na can zai mutu. To wallahi Zaki yake ji tsoron Allah. Duk abin da kike wa Mahmud muna sani. Duk mun san halin da kuke ciki. Kyale ki kawai muke yi saboda bana so in rinka shiga hurumin auren ku.
To kamar yaya Anti Hauwa? Shi Mahmud din shi ya same ki ya faɗa miki cewa muna da wata matsala ko kuma dai kin zo kin iske matsala ne a cikin gidan ban sani ba?
Matsala? Har ma kina tambaya ta akwai wata matsala da na gani? Matsala ta wuce wadda yanzu mijinki yake ciki, yana can yana ta malele kuwa a ƙasa zai mutu?
Wai Anti Hauwa sai cewa ke zai mutu zai mutu, kamar yaya zai mutu? Me ya same shi ne?
Ai ba za ki san me ya same shi ba. Tunda dama damuwarki ba shi din ba ne, akwai abin da kike tunani a ranki. Wawuyar yarinya sha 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 wanda bata san abin da take yi ba.
Ina jin ki ƙawata.
Ya na ganka kai kaɗai? Ina Bellon fa?
To, magana ta gaskiya dai, a jami'an hukumar NDLEA ne suka kama shi da ƙwayoyi a cikin motarsa, suna zarginsa da sha da kuma siyarwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yana siyar da ƙwayoyi ne ban sani ba?
To gaskiya dai wannan ita ce magana ta gaskiya, amma a sani na Bello baya siyarwa, amma dai yana sha. Sannan wani lokaci kuma ya samu 'yan kuɗi a hannunsa yakan siya da yawa ya ajiye don kada su yanke masa. Kin san yanayin abin yadda yake. Wallahi.
Yanzu dan Allah me abin yi?
Akwai mana, akwai abin da za a iya yi. Kin san halin ƙasar nan ba abin da bai sani ba. Yanzu magana ce ta kuɗi. In dai za a samu kuɗi ko ya yake. Dan za a samu kuɗi ya ɗan gifta, to insha Allahu za a iya yin free ɗinsa, amma dai gaskiya in ka ce babu kuɗi gaskiya to fitowar Bello kuma dai sai abin da hali yayi.
Shikenan. In dai haka ne wannan ba matsala ba ne. Akwai asusun da muke yi da ni da shi. Muna sa kuɗi kuma zan iya ɗaukan ɗan kunni na in bayar duka a haɗa.
Sarki to ba komai. In dai za a samu wannan ɗin, mu ma za mu ga ko me za mu iya yi a cikin insha Allahu. Insha Allah da ki yi haƙuri kin ji ko?
Babu komi insha Allah, amma babu yanda za in gan shi yau?
To, ganin Bello ba zan ce miki a'a ba zan ce miki ba, amma dai abu ne mai wahala. Sai dai in mun je mu je a gwada a gani, amma dai gani mai wahala ne.
A wannan yanayin kin ga yadda al'amarin yake. A dina dina, a dina kuka, dina da Allah, ya haƙuri. Kina ji yawa? Dina, ki daina. Ki ɗauka wannan ƙaddara ki ce, kin gane ko? Da annabi ki haƙuri, ki daina kuka, kin ji ko? Amma ki dinga haƙuri, kin ji ko? Kin ji? Kar ki saka abin da miki a cikin zuciya, kin ji ko? Ki yi haƙuri, in kin bashi a cikin zuciya ki lokacin ki fito da shi waje ki fitar da shi. Ki kaman ba ai ba, kin ji? Ki yi haƙuri, daina kuka. Dina.
Sannu Mahmud. Sannu. Ko dai mu tafi asibiti ne?
A'a, ba laifi. Ai na yi inhaling inhaler ɗin nan, insha Allahu zai relieving very soon.
Mahmud, ba zan juri ganin ka haka ba. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Haka ciwon yake anti. Kin san yadda asma yake, babu damuwa. Wai anti, ina Zakiyan take ne?
Tana ɗaki tana fama da waya.
Allah ya kyauta, Allah ya shiri Zakiya.
Sannu mai ɗaya.
Rike sanninki, ba ma so. Me za a yi da sanninki? Banda shashashar mace irinki, a ce wai ki ɗora abinci ki shiga ɗaki kina fama da waya, mijinki zai mutu? Wani irin masifa kenan wannan?
Haba Anti Hauwa, wannan aikin san tsautsayi ne kuma zai iya faruwa akan kowace mace, ba ni kaɗai ba.
Ke da Allah gafara can, wani irin tsautsayi? Wani irin tsautsayi, wawiya banza sakarai shashasha wacce bata san ciwon kanta ba. Mijinki bai da lafiya zaki kashe shi.
Ya isa dan Allah dan Annabi anti. Kaina ciwo yake, ku yi haƙuri dan Allah.
Dakata Anti Hauwa, tsaya daga nan, tsaya ki tsaya a matsayinki. Bara ki ji in faɗi miki, zan iya jure kowane irin abu da zaki, amma wallahi tallahi ba zan taɓa ɗaukar zagi daga gare ki ba. Amma tun da kina ganin cewa da gangan na yi ko kuma ni ban iya kula da Mahmud ba, to dan Allah ki je ki haɗo ina ki ina ki da ki ci gaba da kula da shi, tunda ni ban iya ba.
Yayi. Ki ci gaba da yi. Kin san Allah, duk ranar da na kama ki na haɗa ki da ƙofar nan ko za ki gaya musu wallahi. Sannu Mahmud, Allah ya baka lafiya. Sannu. Sannu Mahmud. Allah ya baka lafiya. Gaskiya. Gaskiya Mahmud. Wannan sakaryar mata shashasha da ka kawo ta gidan nan ba ta da amfanin komai. Ni ban ga amfaninta ba. Ai ma ana aure don mace ta kula da lafiyar mijinta da dukiyarsa da 'ya'yansa. To gadin me take yi? Gadin me take banda sa maka damuwa?
Haƙuri, Allah yadda ko me zai zo su. Ba to gurin ce fa. Dan ni dan magani ga yadda take ne. Allah barka dai. Barka dai. Alhamdulillah. Lalla mun zo gurin Bello Usman ne.
Eh, to ya aka?
Sai muna son ganin za an gaishe da Allah.
Gaskiya ba za ku samu ganin shi ba.
To kuna jin labai? Ba komai. Wannan matarsa ce take so ta gan shi ko da minti 1 ne ko zuwa minti 2. Yayi yawa minti 5. Mu za ni da kai komai normal insha Allah za mu ga me kamata ya kar ka da abu duk ai.
To ka gani ina zuwa.
Ai insha in za ka yi za ka ma'aikaci a ƙasar nan ka nuna alamun ciwo za ka iya yin wani abu. Barka dai. Zan yi iska ne gane mutane suke ko da ka daina abu. In dai za ka nuna alamun za ka yi alheri to kuma za ka yi kwantar da hankali kake damu Allah ya yarda.
Ok, to oga ya ce ka zo mu.
Ni kaɗai?
Eh.
Dan jira mu. Kar ki damu sai kin ji ko? Ki ta addu'a. Allah barka dai.
Barka dai. Sannu da zuwa. Eh, kai ne ɗan uwan Bello Usman?
Eh, ni ne.
To gaskiya ba za ka samu damar ganawa da shi ba. Ba don komai mun kama shi da babban laifi wanda ya saba wa dokokin ƙasar nan.
To, yallaɓai, idan muka ɗan yi magana ka fuskance ni, akwai yar damuwa ne.
Gaskiya.
Yanzu haka muna tare da matarsa ne. So mun samu dama ganin sa nan ba, ba mu san kan koma gida me zai faru ba. Wato da za a yi haƙuri a Taimaka mana mu gan shi mu ɗan da shi ko da minti 2 zuwa 3 ne ya wadatar. In ma wani abu ne da ya kawo halin ƙasar nan da yanda abubuwan suke, kukan abubuwan ba isa ku suke yi ba. To ko da wani abu ne muka samu muka bayar wanda bai taka kara dai ya karya ba, amma dai an tsawala ko nawa ne da za mu.
Kai! Nan ofis ɗin ya ma kama da ofis ɗin da za ka zo ka ba da cin hanci da rashawa.
Sorry sir.
Ba ma wannan layin. You are very stupid. And you must be very, very careful. Idan ba haka ba kai ma za mu ɗaure ka.
Sorry sir. Dan Allah, dan Allah.
Be careful. I said get out! You are very stupid.
Siyama, tashi tashi.
Ya ake cikin Musa? An dace kuwa?
Ba a dace ba, tafi ko da muke wani. To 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 to.
Na ji ka yi shiru baka ce komai ba.
Wallahi Siyama akwai matsala. Wato tunani da na ce miki kuɗi za su yi amfani. Wallahi ashe kuɗi ba za su yi amfani ba. Ƙarshe mutumin nan bayan barazana ma a guje na bar ofis ɗinsa. So ya haɗa da ni. Ni ina ganin abin da ya kamata mu ko Siyama mu saka manya a cikin maganar nan. Tunda Allah ya sa akwai su. Ku yi magana da Alhaji mana. Kin ga shi Alhaji harkokinsu na 'yan boko ba maki waya kawai zai yi kiga Bello ya fita. Amma dai ta maganar kuɗi gaskiya jikina ya sanyi.
Ba zan iya gaya wa iyayena ba. Saboda me zan sa su a ciki? Ni yanzu da wani ido zan iya kallon su in gaya musu abin da yake faruwa bayan ba su san Bello yana cikin wannan halin ba? Kuma na san matuƙar suka san abin da yake faruwa sai sun raba aurenmu.
Subhanallah.
Na shiga uku, wannan wani irin matsala ce haka.
Kina ji? Ki kwantar da daina kukan, ki daina, ba na son ganin kuka ne. Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke, mu haɗa kai. Mu ƙoƙarin ceto rayuwar Bello.
To yanzu me mafita? Ka ce lallai sai da babba a ciki, ni kuma ban san kowa ba a garin nan. Sai dai ko ta gefen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfon Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Konni za su iya zuwa Karce mun wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya titi wanda ya hitar ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na katon gawo Za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Kebe, wajen police station ta Rimin Kebe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Ka kawo nan ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta, yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami, yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu malam Tasi'u ya riƙe kallami.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADA stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da bukatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADA stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADA stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADA stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADA stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Dukkan wannan abu daga cikin sanyi ne Allah da kuma zai sarauta.
Hello?
Hello, Maidi.
Baby Afa.
Wai har yanzu ba a samu an fitar da shi ba ne?
Wallahi ke dake bari kai. Wallahi abubuwa ma sai ƙararin caɓewa suke, yanda muka zaci abun ba haka yake ba.
Ha, inna lillahi. To Maidi, ka dawo gida mana tukunna. In ya so ka koma daga baya.
Magana ta gaskiya, yanzu duka da gani har ita wallahi duk ba cin hayyacin mu muke ba. Ina ganin dai bari dai mu gama insha Allah, bari mu gani dai insha Allah.
To, ba matsala. Allah Ubangiji ya kawo mafita.
Amin, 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 amin. Thank you. Thank you. Siyama? Ko za mu je mu ci abinci? Siyama? Ko za mu je mu ci abinci?
A'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da mu.
Barka da.
Siyama, ya na ganki a nan? Me ke faruwa? Akwai matsala ne?
Siyama, wannan waye? Na kai bai kamata da wani ɗan wanki wanda ban sani ba.
Ba ɗan uwana ba ne, amma duk sanda muka haɗu sai ya taimake ni.
A to gaskiya in dai haka ne ya taimaki mu kan wannan kes. Gaskiya ya taimake mu, Allah ya saka masa alheri.
Amin ya Allah.
Kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana?
Baka amsa min tambayar da na yi maka ba.
Na dalilinka na abota da irin waɗannan mutanen ba. Bayan kai mutumin arziki ne. Wannan fa mutumin fa, wato kes ɗinsa da muka kasa shi da shi ba ƙaramin al'amari ba ne ba fa.
Ranka ya daɗe, saɓanin fahimta aka samu. Bello baya fataucin ƙwaya, amma na yadda yana sha. Saboda haka ranka ya daɗe, ina neman alfarma don Allah a sassauta wajen yi masa hukunci, kar a hukunta shi a kan laifin da ba shi yake aikatawa ba.
Mahmud, baka amsa min tambayar da na yi maka ba na dalilinka na abota da waɗannan mutanen ba.
Abotata da shi ba ta kai tsaye ba ce. Matarsa ita ce take kamar ƙanwa a wajena. Kuma ka san ranka ya daɗe, duk inda aka shiga irin wannan yanayin, mata su ake bari a cikin jidali da tsanani tsakanin mata da miji sai Allah.
To, shikenan.
I'm so sorry, sir. Insha Allahu za a yi ƙoƙari a riƙe bakin zaren a kiyaye gaba insha Allah.
Eh, it's okay. To amma idan muka baka shi, irin har ya sake muka sake kama shi, to magana ta gaskiya, kar ka sake zuwa neman masa alfarma.
Babu damuwa yallaɓai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, it's okay. I will get back to you. Insha Allah.
Okay, thank you very much.
A gaida mutum gida.
Okay, that's thank you, sir.
Maiti, ya kamata ka cire wannan damuwa a ranka. Ka samu ka ci abinci. Ka manta ko breakfast ba kai ba ka bar gidan nan. Dan Allah dan Annabi ka ci abinci.
DJ, wato halin da yarinyar take ciki ne ke damuna. Magana ta gaskiya, yarinyar tana cikin damuwa. Kin ga yau ɗaya, amma kar ki so ki ga yadda yarinyar nan ta lalace ta rame. A harkar nan gaba ki ita ce abin tausayi ba Bello ba.
Allah sarki. To amma Maiti, laifin nasa har wani babban laifi ne da ba za a iya baku shi ba?
To, wato an samu ci gaba a ƙasar nan. Jami'an tsaro sun gyara ƙasar nan domin akwai waɗanda ba sa karɓar cin hanci. Wallahi ba yadda ba mu yi da ma'aikacin nan ba. Ba yadda ba mu shiga muka fita ba akan ya karɓi kuɗi ya ma saurare mu ma, amma wallahi ya ƙi. Ke a ƙarshe sun tsabar rashin mutunci na wannan ma'aikacin sai da ya ƙoƙarin da ya firgita ni gani na tsorata ba. Ƙarshe ma cewa ni ma zai haɗa da ni zai rufe. A gurguje fa na fito na bar ofis ɗinsa ba.
A'a, ba zan ga haka ba. Subhanallah.
So amma cikin nasara a gurin bayan mun fito sai ga wani mutum. To ta nan ne na gano cewa insha Allahu Bello zai sarara a yau. So ya siya matasan mutumin. Kuma muna da ƙaurin cewa zai yi iya ƙoƙarinsa sai ga cewa Bello ya fita. Wato wannan abun zai ƙara faranta min rai.
Kai.
DJ, zama da mutane lafiya ya yi a rayuwar nan. Domin na tambayi Siyama. Na ce mata wannan mutumin ɗan uwanki ne? Ta ce a'a. Ko ta san shi ne ma sanin ma da jimawa. Amma ya zo ya ganta a cikin wani kake so ki ga yadda ya damu. Shi yasa duk abin da kake a rayuwa ka sa da kowa lafiya.
Sosai ma.
Duk abubuwan da ka aikata a baya kana tunanin cewa ka yi ba daidai ba, ka yi laifi, ka yi kaza, in ka tuba wa Allah to mutane ma ka ci gaba da mu'amalantar su lami lafiya kamar yadda kake a da. Sai ga duk wata nasara ta zo maka, sai ga kowa ya tarbe ka ya karɓe ka. Ka shiga cikin damuwa sai ga mutane sun taru sun taimake ka, Allah ya taimake ka.
Sosai ma kuwa. Kai, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen abin.
Amin amin insha Allah.
Allah ya fitar da shi. Ni duk na bi na damu gaba ɗaya wallahi.
To zo mu ci.
Gaskiya ka ci abinci.
A cikin kika shi ke ba. Yadda kika ci ai ba ga wani kika ci ba. Zo dan matsa. Ngo ngo ngo. Ah.
Kukana, kukana, wa zan share Kukana, hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Mm. Ah, ah.
Siyama.
Na tura ta na ringing ban.
Ba zan bayar ba. Wace ce wannan take kiranka a daidai wannan lokacin?
Ki ban wayata.
Wallahi wallahi ba zan baka waya ba, Mahmud. Wace ce wannan take kiranka a wannan lokacin?
I'm sure emergency ne da Allah ban, is something very important.
Emergency? Kamar yaya emergency? Yanzu har akwai wani emergency tsakaninka da wata macen wadda ba muharramarka ba? Kamar yaya emergency? Ban gane ba. Me za ku tattauna a cikin wayar a daidai wannan lokacin?
Ki ban wayata nace, Zakiya.
Ba zan bayar ba.
Kin ga an sa ya kira, dan Allah ki ban wayata ka ta yanke. It's an emergency.
Sai dai in ya yanke kuwa.
Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Mm. Ah, ah.
Hello?
Ki haƙuri ƙanwata. Kin kira ni bana kusa da wayan ne shi yasa.
Babu komai. Ai ni a kankin kaina na san bai kamata in kira ka a wannan lokacin ba, don na san kana tare da iyalinka. Amma don Allah ka yi haƙuri ka taimaka min.
Babu damuwa ƙanwata. You can call me anytime it pleases you.
To na gode.
Okay. Maganar Bello kuma, kamar yadda na miki alkawari, na yi magana da controller, na yi masa bayani kuma ya gamsu. Saboda haka insha Allahu Bello zai fito ba da jimawa ba da yardar Allah. Ki haƙuri.
To shi kenan. Kamar yaushe za a samu ya fito ɗin?
Ki haƙuri ƙanwata, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Bello zai fito ba da jimawa ba. Kin san dole sai sun bi due process. And gashi yanzu an zo ƙarshen sati. Amma ina tabbatar miki zuwa farkon satin da za mu shiga insha Allahu Bello zai fito.
To shi kenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa, ni ne da godiya. Thank you.
To ai yanzu da na ba kun gama wayar sai ka faɗa min wace ce ko?
Stop pretending. Kin san wace ce.
Kamar yaya na san wace ce?
Malam, ka sanar da ni idan har kana son zaman lafiya wallahi.
Subhanallahi, wai Zaki, yaushe zaki sa wa bakin ki linzami ne? Sanin kanki ne ba halina bane biye-biye. Babu wani abu tsakanina da ita, wallahi azim.
Oho, wato baka rabu da ita ba kenan, har yanzu kuna tare da ita ko?
Subhanallahi, wai Zaki, me yaushe zaki sa wa bakin ki linzami ne? Me yasa yake son tada zaune tsaye ne? Kin sani, sanin kanki ne ba halina bane biye-biye.
Ok, wato ka kanannaɗe min ka ce kai baka da lafiya. Alhalin ba haka bane ba, idan da rashin lafiyar taka ta gaske ce, ta yaya aka kuma ka zagaye kai da ita har kuka zo kuna mu'amala da kai da ita?
Wallahi azim, ni kaina ban san dalilin da yasa Allah yake haɗa ni da ita a waje daban-daban ba. But believe me, babu wani abu tsakanina da ita.
Yarda kuma, Mahmud. Idan har gaskiya ne, me ya haɗa ka da ita, me ya kawo lambar ta cikin wayarka, kuma kai ma me ya kai lambar ka cikin wayarta? Idan har abin da kake faɗa na cewa wai babu wani mu'amala tsakaninka da ita, ta yaya za a yi ku dinga communicating da kai da ita?
Abin da ya faru, mijinta aka kama a ofis ɗin mijin anti, sorry. Abin da ya faru, mijinta aka kama a ofis ɗin mijin anti Hauwa. Ni kuma na je wajen na gamu da ita. A nan muka yi exchanging contact, tana so in taimaka mata, but babu wani abu tsakanina da ita, believe me.
Believe. Ni zan yarda da abin da kake faɗa, Mahmud? Look Mahmud, bara in faɗa maka gaskiya ma idan baka sani ba, ni Zakiya wallahi azim ba zan lamunci mu'amalarka da kowace mace ba da ka sani. Gwara ma idan ma akwai alaka a tsakaninka da wata mace ba ma wannan ba, wallahi ka yanke ta. Because idan baka yanke ba, ni zan yanke alakar. Kuma ka san me? Sanda zan yanke, wallahi tallahi abin ba zai mana daɗi ba gabaki ɗayan mu da ni da kai. Na faɗa maka, gwanda ma ka canja tunani idan ma kana da wannan tunanin ka canja. Because abin ba zai daɗi ba fa, ina fa faɗa maka zancen gaskiya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Bello, Yau za mu sake ka.
Yallaɓai.
Ta haka ka gode wa Allah, ka kuma gode wa abokinka Mahmud wajen jajircewa da yi, gani ya tabbatar da cewa ba a kama ka a cikin wanda kake fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Sai dai a binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa kai kana sha. Kamar yadda na gaya maka, za mu sake ka. Za kuma mu ɗora ka kan rehabilitation domin za mu dinga bibiyar ka. Amma idan muka sake samun ka a cikin aikata wannan laifi, ka tabbatar ba za mu saurara maka ba.
Yallaɓai, insha Allahu za mu a kiyaye, na ma tuba. Zan dina. Insha Allahu na ma dina.
Hello.
Abokina.
Sannu kaji.
Abokina, na gode.
Allah ƙara kiyaye.
Amin amin.
Allah kiyaye gaba kaji.
Amin.
Kiyaye gaba kaji.
Allah ban mu tare.
Amin amin.
Allah ban mu tare.
Amin amin.
Kai amini na gari.
Godiya nake. Godiya nake. Amma ga
Kaga, ga wanda za ka yi wa godiya nan ya Mahmud, shi ya fito da kai, shi ya taimaka mana wurin fito da kai.
Assalamu alaikum.
Malam, me alaƙarka da matata? Sannan ina so ka gaya min wani dalili ne ya sa ka ce kai abokina ne, alhalin ni ba abokinka ba ne, ban ma san ka ba. Kai, a ina ka san ni?
Bello, me haka?
Samuel, ka rabu da ni mana. Ya mutum kawai zai zo in gan shi da matata, gwara ya gaya min, ina so in san dalili. Me ya alaƙa ka da ni?
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba.
Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.